Madubin Afirka. Madubin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To, ai wannan makon ma dai cikin ikon Allah mun ƙara dawowa tare da bakon namu, wato Malam Muntari Alasan, a karo na biyu. Malam Muntari, barkanmu da dawowa.
Yawa, sannu da zuwa, hajiya.
To, barkanmu dai.
Alhamdulillah.
To, Malam Muntari, a makon da ya gabata mun bar ku a hannun waɗannan bayan Allah. Kun yi kace-kace da ku, ba wanka, ba wanki, ba aski, dauɗa, ƙazanta ko ta ina, wadda hatta su 'ya'yan suka ce idan ma suka zo kwance ku sai suna jin ƙyanƙyamin ku, yara ƙanana suna zagin ku. Malam Muntari, idan aka zo kwance kun nan, to menene dalilin da yasa ake kwance ku? Dama ana kwance ku ku huta ne?
A yawwa, ana kwance mu sakamakon kama ruwa ko canjin gurin kwanciya. Gurin kwanciyarmu daban yake, gurin da kuma ake ɗaure mu daga safe zuwa dare daban yake. Amma duka gurin muna kusa da kusa da su ne.
Ba nesa ba.
Ba nesa ba ne. Bai fi daga nan zuwa wajen kujerar nan ba. Tsakaninmu da inda ake kwance mu da inda muke wuni da inda muke To, shine idan suka yi mana wannan ɗaurin, za su ce ku
kuke kwana. Na'am. Ni shi ɗaurin da me ake ɗaure ku ne a ƙafa da hannu?
Ɗauri da sarƙa ake yi ta Honda irin na Boko Haram, wanda babur ɗin da suke hawa.
Sunan babur ɗin ke?
Eh, nasu na 'yan ta'adda ba, Boko Haram sunansa kenan. Domin a nan mu doka ne hawansa a nan Kano. Amma su a can su ma doka ne in ba 'yan fashin daji ba, domin ba za su iya fitowa kan titi su tafi kamar yadda kowa yake hawa da abin hawa ya hau kan titi tafi ba. Ba za su yi ba. To, wannan da suka kawo mu suke mana wannan ɗaurin, sun ban mu a nan gurin, sun ɗaure mu, ba wanka, ba wanki, ba sallah, ba azumi, ba yankan farci, ba aski, komai babu. Yanzu su wa'annan bayan Allah da suke zuwa su kwance mu, to daga ƙarshe suna ƙyanƙyamar mu, dai mu kwance da mukulli. Idan mun tashi mun je mun kamo ruwa mun dawo, cewa za su yi mu ɗaure da kanmu. Amma kuma ana nan, ana nan, kuma mutanen nan a cikin a dajin ma a gaban iyalinsu suke wannan iskancin.
A gaban iyalin?
A gaban iyalinsu.
Amma ina zuwa, Malam Muntari, mu dan koma baya kaɗan. Na san masu kallon mu za su so jin wani abu.
To, alhamdulillah.
A baya, lokacin da a makon da ya gabata, ka ce kai direban mota ne, homa.
Eh, homa ba.
Na'am. To, kuku nawa aka ɗauka gaba ɗaya 'yan motar aka tafi da ku?
Ba mu duka ba ne. Iya adadin babur sun zo a babur biyar suke, kowa da goyonsa. Kin ga mutum 10 kenan. Mu kuma a cikin mu biyar da suka ɗauka, kowane babur ɗaya za a sa mai irin mu da suke cewa masu laifi ne, za su sa mu a tsakiya. Mai jan mashin ina da AK-47, shi ma na bayan mashin ɗin bindigarsa ta fi ƙarfin AK-47.
Shi tasa babba ce.
Shi babba ce, don idan suka kama harbi, aƙalla bindigar nan tana harbi 30, 25 ba ta tsaya ba.
A lokaci guda.
A lokaci guda. In suka fara ta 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 ta, haka za su ce, to ku motsa 'yan uwanku su kawo kuɗi. Idan ba su kawo ba, yanda kuke jin wannan ƙara wannan bindiga, kuma kanku za ta dawo.
To, sannan kuma Malam Muntari, ƙarin wata tambaya.
To, alhamdulillah.
Ka ce da akwai waccan mata wadda bata wuce kwana 3 zuwa 4 ba, ita da aka zo aka karɓe ta. Ka ce ta bar ya ta riga ta zuwa gidan iyayenta.
Alhamdulillah.
Ya aka yi 'yar ta wa'yannan da suka kai ta, ya aka yi suka sami iyayenta?
Alhamdulillah.
Na'am.
Abinda kwatancen da ya sa har suka san gidan, domin su mata suna da zumunci. Allah ya haɗa wannan 'yar Garko ce, wannan 'yar Wudil ce, wannan 'yar Ɗanbata ce. Allah ya haɗa su a mota. Mu maza muna iya rufe bakinmu, amma mace wata ba ta iya rufe bakinta.
Akwai su.
Yawwa, za su yi ta hira, suna ta hira, suna ta hira da wa'annan mata. Kuma wacce suke hira, sai Allah ya kawo ita 'yar Zango ce nan cikin garin Kebbi, Zango Kan Giwa, a nan jikin garejin mu inda muke lodin Kano, a nan bayan gidansu yake, ita wacce ta tafi da wannan yarinya.
Yarinya, na'am.
To sai ana ta kwana ɗaya, kwana biyu, tana ta tambaya, tana ta tambaya, sai Allah ya sa a gidan rediyon Kebbi sai aka sa rahoto ana neman wata yarinya ya kimanin shekara 2 da rabi, a sun taso daga Kano zuwa Kebbi, 'yan fahin bindiga tsakanin ƙaramar hukumar
Maru.
Maru zuwa ƙaramar hukumar wannan Anka. To a nan yankin mu da suka ɗauke mu nan wajen Mayanci kusa da gidan Kano, to he muka tsinci kanmu a dajin Gumi zuwa Anka, ƙananan hukumomi biyu ne, mu ko muna cikin wannan tsakiyar wannan ƙananan hukumomin.
Tsakiyar.
To Allah subhanahu wa ta'ala, mutanen nan a kullum nake gaya miki, mutanen nan su ne mana azabta. Me azabtarwa? Duka. Gari idan ya waye a kullum a wata 7 ɗin nan da kwana 6 da kwana 16, idan 6 ta yi na safe, kowa ya an mai gora biyar biyar, an fasa ma jiki. Duka kuma wanda za a tsaya ɗaga hannu tim, ba wai duka gaban irin na alkali ba. Haka suke wa mutane. Idan aka ce ƙarfe 2 ta yi na rana, ba su baka abinci ba, ba su baka ruwa ba, amma nan ma za su zo sai sun ma gora biyar biyar ɗin nan, mu duka kowanne sai sun mana. Amma ita wannan mace, magana ta dan Allah, sun tausaya mata, ba sa dukanta, sai dai ko zagi, ko ba sa wani tsangwamata. Kuma sun faɗa mana, sun ce in dai mace ce, sakamakon su wannan sana'a suka ɗauke ta, ba su da sana'ar da ya fice wannan ta'addancin, kuma ba za su yi, ba sa fasikanci, ba ruwansu da wannan ɓangaren. Ko ba a kawo kuɗi ba, ko za su kashe ta, to ba su yi fasikanci da ita ba. Amma kuma su akwai wani, su kuma maƙotan inda muke ne, su ma dabar su daban take. Su kuma muna gurin sun kawo mace, wallahi daga ƙarshe wannan matas a rana ɗaya ko a dare ɗaya, abinda suka zo suka ba mu labari, suka ce da wannan mata suna firgita ta. To waccan akwai wata mata 'yan uwarki mace, ita ma da aka kamo ta, ga ta nan an nemi ana amfani da ita, tsawon mutum 9 ne za su yi amfani da ita. Kuma bacin sun gama, sai Allah ya karɓi rayuwar yarinyar nan kafin gari, sakamakon sun galabar da ita, sun wahalar da ita, sun lalata ta, sun mata kaca-kaca. Sai suke cewa da wannan mata da muke tare da ita Kajida, saboda haka yan uwanki idan ba su kawo kuɗi ba, to wallahi ke ma mun ce ba ma fasikanci, amma wallahi sai mun yi da ke. Saboda haka ki faɗa da babban murya, dan ko iyayenki ko mijinki, sai maza su kawo kuɗi, sai maza su kawo kuɗi. Mu idan da kuɗi ma, mutum ba zai ma kwana ko ɗaya a gurinmu ba.
Su za su sallame shi.
Za su sallama mutum.
Malamin tariya, yanayin abincin da ake baku, to ni ana ma baku abincin ma?
Suna ba mu abinci, tuwo ne da safe, miyar kuɓewa busasshiya. Tuwon nan da za su ba mu, ko a nan Kano ake kwasa shi, bai fice irin gutsuran naira 50 50 ba. Wannan na 50 ɗin, idan aka ba mu misalin ƙarfe 7 na dare, sai wani 7 na safe za a kuma ba mu abinci.
To fa.
Ruwa idan aka ba mu robal, in aka cika mana yanzu wannan robar ta faro, ai mu sun yanta mu.
Amma fa robar Coke suke cika mana daga ƙarfe 9 na safe sai wata ƙarfe 9 na safe za su kuma ba mu mai amfani da shi.
A kuku nawa?
A mu shida.
Ku huɗu da waɗanda kuka tara su biyu.
Yawwa, mu an kama mu mu biyar ne, maza huɗu, mace ɗaya.
Mace ɗaya.
Yawwa, can ko mun je mun tadda mutum biyu suna ɗaure. To su wa'annan mutum biyun, Allah subhanahu wata'ala, yan uwansu ba su da hi. Ɗaya ɗan Huntuwa ne a yanda su yake gaya mana, shi kuma ɗaya ɗan wannan garin ne, Tureta Local Government, jihar Sokoto. Shi ma duk suna kan mota, Allah ya sa suka tare su suka kama wa'annan mutane. To su wannan mutane yan da ɗan Tureta da shi wa'annan su biyun suke cewa da mu, 'yan uwanmu ba su da shi, iyayenmu sun mutu, gona a jihar Zamfara idan za ka sai da gona ta 1,000,000 a jihar Kano, idan a Zamfara ne 50,000 take.
Inna lillahi.
Sai an haɗa gonakai 10 ba a samu miliyan 2 a jihar Zamfara ba, sakamakon 'yan ta'adda sun ɓata wannan abu, sun hana mutane noma. Ku da kwana a gidanku sai dai ku hau bihiya ko da yaushe, ko a bi ku kasuwa ko a tare su. Yanzu ka ban su mutanen namu wanda suka riƙe mu, idan suka fito ba sa komawa haka, za su yi kidnapping kamar yadda suka yi da mu. Za su tafi, in ba su samu wannan ba, za su tafi kasuwa. Suna zuwa kasuwa za su saki harbi ta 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 ta. Kaga masu uwar kuɗi za su haɗa kuɗi su tafi, sun yi sata. Za kuma su je isu isu yan uwansu ma Fulani, Allah kiyaye, yan uwansu Fulani, wallahi tallahi su ma zuwa suke su kwance musu shanu ko awakai. Su dai kullum zuciyarsu a miƙe take akan ta'addanci. Tun da muka tafi, wallahi mutanen nan da na kwana ɗaya ba su taɓa hutawa su wuni a gurinmu ba, domin su manya idan suka tafi ƙarfe 10 na safe ba za su dawo inda muke ba sai misalin ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 na dare. Sai dai su bar yara guda uku, kowa da AK-47 ɗinsa, su ne za su kula da mu. Yanzu ni da abokan da muke a ɗaure ba mu isa mai hira ta wace wannan zaka kwantawa da wannan hankali, wannan zaka kwantawa da wannan hankali, duk ba mu isa ba. Mun zama kuraman dole sai yadda aka juya mu.
Yaran da ake barin ku da su suna kaiwa kamar shekara nawa?
Ɗaya akwai ɗan shekara 15, akwai ɗan shekara 7, akwai kuma ɗan shekara 11.
Kuma duk sun iya harba bindiga?
Kowanne ya iya, kuma har oba oba gare su, ka bayan da ma'aikata suke oba oba, kowane dubushi za ka samu oba oba, su ma haka kowace daba a jikin wannan daji suna da oba oba.
To masu kallon mu, kuna dai jin mu da Malam Muntari Alasan yana magana dukkanin 'yan daban dajin nan fa kowa yana da uba uba. Kada dai ku manta, shirin Madubin Afirka kuke saurara, kada ku matsa ko ina, bari mu dawo.
Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, shirin Madubin Afirka kuke saurara daga nan Madubin Afirka, wanda muna nan a dukkanin shafukan sada zumunta. Za a iya zuwa a kalli wannan hira kai tsaye da misalin ƙarfe 7 na dare. Kana kuma ana haska wannan hira a kowace ranar Asabar din da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar nan ta Dalla Dalla TV. Malam Muntari, barkanmu da dawowa.
Alhamdulillah, hajiya.
Malam Muntari, kace mana duk 'yan fashin dajin nan duk suna da oba oba kamar ma'aikata?
Duk suna da oba oba. Sakamakon abin da yake faruwa, idan ma'aikata na wannan yanki za su higo ciki, to a cikin su wa'annan ma'aikata Su mu a gabanmu aka yi, domin mun gani, ba labari aka bamu ba. Suke gaya mana, ku Hausawa, he mun ci uban mutanenku, yanzu nan za mu je mu fatattake su. Sakamakon me? Gahi nan ma'aikata sun gaya mana, sun ce za su higo, za su fatattake mu, mu kuma gahi mun je mun fatattake su. Suka dawo suna shan giya, suna ihu, suna cewa mun ci uban mutanen ku Hausawa, mun fatattake su, ba za su iya ba. Suka ce ko da wani abu ne zai zo ya faru, kan wannan abu ya zo ya faru, to daga Hausawanmu an zo an sanar da su.
Inna lillahi.
Saboda haka
Wato su ma suna da informer.
Suna da informer, tun da su na farkon ogan ya gaya man, ya ce na farko ko kama ku da muka yi, informer ne ya aiki.
Daga motar taku?
Ya ce daga inda ka kwana a Maru Local Government, a wannan karamar hukuma, da ka zo ka higo cikin garin Mayanci, ka zo ka fita, akwai wani kamfani da ake buga dutse idan an ban Mayanci ba a je gidan Kana ba. A nan wannan matsala ta faru da mu.
La ilaha illallah.
Kuma ya zamana idan muka ce Allah, dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah ku tausaya mana, mu iyayenmu ba wasu ba ne. Ni na faɗa musu ba, na ce babata ta mutu, babana ya rasu, ni ba ni da komai. Wallahi yallaɓai, miliyan 1 ma har gaya musu muke, yallaɓai, yallaɓai, wallahi naira miliyan 1 ma ni da ido na wallahi ban taɓa ganin ta ba.
To amma in Malam Muntari, sun ce duk matsalar da suka samu informer ne ya kawo, har suka faɗa a inda kuka kwana da sauransu. To kenan a cikin motar taku kuka haɗa ɗauka da informan ne, ko kuma a ina ku kuka haɗu da informer?
Informer da kamar Local Government muka samu informer. Tun da kana aka yi mana informer, su 'yan ta'adda su suke gaya mana.
Motar ku ya hau?
Ba motar mu ya hau ba, shi informer ɗan cikin garin Maru Local Government ne. Shi ya sanar da su a waya, suna ma gida, suka ce ga mota nan za ta taso. Tun da sanda abin ya faru ƙarfe 10 na safe ne, ga motoci suna ta zurbtu. Sai a lokacin nan sun tara wata gwab mai kira wagon kenan, irin doguwan nan. Saboda haka ku tara wannan mota kan mu zo. Tun da sanda abin ya faru ƙarfe 10 na safe ne, ga motoci suna ta zurbtu. Sai a lokacin nan sun tara wata gwab mai kira wagon kenan, irin doguwan nan. To ni kuma ina bayan wannan wagon din. Shi mai wagon shi ma an tare shi, amma su da suka tayi he suka yi gabar da mai wannan wagon din. Mu kuma wanda suka kama mu he suka yi yamma da mu. Maimakon duk a yankin Zamfara ne. Wallahi hajiya, muna ta tafiya a dajin na da na irga wajen kusan awon mu 8 ana tafiya da mu a cikin daji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To he suke cewa ko da he dan ubanku me isa ba za ku ringa wa 'yan uwanku su kawo abin da muka ce su kawo ba? Ku za ku gaya musu, idan kuka gaya musu, 'yan uwanku za su ɗauki hankali, za su gaya muku lokaci kaza muna buƙatar kaza, lokaci kaza ba ma buƙatar kaza. Saboda haka wannan kuɗi da muke buƙata, ai maza a kawo, in ma ba za a kawo ba, mu muna da yanda za mu yi da ku.
In Malam Muntari, na ga hoton ko kuma in ce bidiyon ku da kai da wannan ɗan sandan.
Kabiru Bello.
Eh, da kuma wani. Kuna magana ana mata dukan ku da bakin bindiga. Me ya faru a wannan lokacin?
To, abin da ya faru a lokacin da suke dukan mu da bakin bindiga, suka ce ni babana me ya sana'arsa? Sai na ce babana ya rasu sama da shekara 15. Baba kai me ya sana'a da take yi? Sai na ce babata ko da can ma ni sana'a koko take yi, kuma ita kanta ta riga babana mutuwa. A yanzu haka ni ba ni da uwa, ba ni da uba, ni maraya ne. Jin daɗi na ma da Allah ya bani zuri'a, in na kalle su zan ga kaban iyayena nake kallo. To sai aka zo magana kuɗi. Da aka zo magana kuɗi, aka zo Gidanmu aka duba, aka hanga ba naira 50,000 a ƙasa. Kayan kuɗi aka je aka sai da kayan kuɗi.
Kamar me?
Yawwa, aka sai da gona ni wacce na gada a gurin babana.
Taka ta kan?
Tawa ta kaina aka sai da ita. Aka yayana wanda nake bi shi ma sai da ya sai da gona.
Kai taka nawa aka siyar da ita?
Tawa naira miliyan 4 aka sai da tawa wacce na gada. Yayana ya sai da gonarsa ta miliyan 2.5.
Kuma nawa ake nema a gurin ku?
Ni abin da ake nema, bacin sun ce in ba su 50,000, daga ƙarshe dubu miliyan 50 ake, 20 ake nema yanzu a gurina. Sun rage min dubu talatin, miliyan Sun rage min.
miliyan 30.
To shi ma ɗaya yayan na wanda nake bin sa a haihuwa, shi ma sai da ya sai da kayan miliyan 2, aka haɗa musu kuɗi naira miliyan 8 da rabi da dubu 500.
Na'am.
He suka kuma cewa duk ma yanda za su yi su je su kawo wannan kuɗi, su kuma ninka wannan miliyan 8 da dubu 500.
An kai miliyan 8 ɗin?
An kai ba a kai wannan miliyan 8 ba, ai sai an gama daidaitawa kanan sai a je a kai musu kuɗi. Nan ɓangaren ciniki ne. To da suka iya da sai yan uwanmu suka sa hula, ƙungiyoyi ne, wane ne, duk dai ga nan wanda ya gani a waya zai tausaya, wannan na gane shi, wannan ban gane shi ba. Aka ringa sanarwa, ana ta tura kuɗi, a tura, a tura, da ka haɗan he da aka haɗa kuɗi naira miliyan 12,500.
A lokacin watan ka nawa a wurin?
A lokacin wata na 4 a gurin.
A lokacin kuma fara saba da wurin kenan?
Mun ma saba da gurin.
Lokacin da kana nan kafin a kai kuɗin, akalla mutum nawa aka fitar kai kana zaune?
Akalla mutum takwas aka fita ina gurin, maza bakwai, mace ɗaya. Akalla watan mu 8 a wannan lokaci, wata 4 da 'yan kwanaki. To wannan kuɗi sai su suka ce to lalle lalle a kawo wannan kuɗi, sun yadda naira miliyan 12,500. Sai 'yan uwana suka ce a haɗa ni da su a waya su ji magana ta, idan suka ji muryata to za su kawo kuɗi. Sai aka ce to, sai suka je suka haɗa ne, muka yi waya da su, suka ce kun ji shi? Suka ce mun ji shi. Don wanda muke waya da shi shine mai unguwa a cikin garin Tofa. Da shi suke magana a ɓangare na, da shi suka yi. Kuma Allah ya bashi basira da tausayi da haƙuri, su zagi iyayensa kullum, duk sanda za su yi waya sai sun zagi babansa.
Subhanallah.
To amma tunda nema yake yi, har ma yar dariya murmushi yake musu, tunda abin da yake so baya ma nisa. Sun amince miliyan 12,500 ɗin nan, suka ce to gobe a taso a kawo kuɗi. Wanda ya taso ya hau motar Sokoto, ya kwana a tayar Sokoto, kahe gari ya hau mota wanda zai tafi Jega, aka sauke shi a Kajiji. Daga nan ya kuma hawa mota zuwa Gumi. Daga nan ya kuma hawa mota zuwa wani ƙauye ana cewa Burusu. To shi wannan Burusun daga cikin garin za in ka kalli kudu shine har cikin ɓangaren hanyar 'yan daji inda 'yan ta'adda inda suke fitowa a wannan hanya. To sai da safe bacin mun gama waya da su, sai suke cewa idan wannan bawan Allah ya kawo kuɗi za su turo mai mashin je ɗauke ni ya fito da ni. Sai da suka tabbatar kuɗin nan an kawo musu kuɗin nan a wata 4 da 'yan kwanaki.
Na'am, miliyan 12.
Yawa, miliyan 12 da dubu 500. An kawo kuɗin nan, sun yi landing, sai suka ce da wanda ya kawo kuɗin kai ma mun riƙe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallon mu, an kawo kuɗin Malam Muntari ko an kai musu naira miliyan 12 har da naira 500,000. Amma fa wanda ya kai kuɗin, kuɗi ya zo, sun ce fa sun riƙe wanda ya kawo kuɗi da kuɗin. Tau, wannan fa shine ake cewa wai kaka ƙara kaka. Tau, ga kuma lokaci ya harare mu, amma zan ce muku ku yi haƙuri mu tara zuwa wani makon in Allah ya kai mu, domin jin wai shi wannan bawan Allah ya aka ƙare da shi.
Malam Muntari, a yi haƙuri mu tara wani makon in Allah ya kai mu.
To, zan ɗan yi ɗan minti ɗaya dai, a yi min afuwa.
To, muna jin
Afuwar da zan yi ni a yanzu, magana ta dan Allah, a gidana wallahi abin da zan ci ma a kullum ba ni da shi.
Subhanallah.
Sana'ata da nake fama da ita an takaita ni, ba cas ba as.
Ba As.
Ga yara 'yan makaranta wanda ba su san babu bari ba, ba su san kuma a yi haƙuri ba. Saboda haka ina roƙon arziki ga al'ummar musulmi su taimake ni. Wallahi yanzu gidan ma da nake a cikinsa na haya ne, wanda nake a cikinsa an sai da shi, komai ya ƙare.
To masu kallon mu, ina ga bari dai mu tara mako zuwa mako mai zuwa din za mu ƙara dawowa da Malam Muntari. Kullum ina faɗe, kada a manta. Wannan shiri muna kawo shi ne domin mu haska wa al'umma irin matsalolin waɗanda suka samu kansu a hannun masu garkuwa da mutane suke fuskanta. Ba fa wai wahalhalu na matsalar jiki da ƙwaƙwalwa kaɗai yake yi ba, har da matsalar tattalin arziki. Malam Muntari Alasan direba ne da sana'arsa, motar da aka kama shi da ita tashi ce, amma sakamakon wannan matsala da ya samu ta 'yan bindiga, ba mota, ba gida, ba gona, babu komai. Yanzu Malam Muntari ya komo zero, ya faro daga baya. Ya Ilahi, yana ake so rayuwar ɗan Najeriya ta zama? Amma dai sunana Halimata Abdullahi, sai mun dawo mako mai zuwa insha Allah.